Allah ya ce wa yafi zalunci? Ba wani azzalimi, Allah ya ce, kamar wadda zai yi ƙarya wa Allah, ya rasa wadda zai yi wa ƙarya sai Allah. Duk wadda ka ji ya ce wani ɗan Allah ne, ƙarya ya yi wa Allah. Duk wadda ka ji ya ce a bauta ma wani koma bayan Allah, ƙarya ya yi ma Allah. Annabi ya ce yi mun ƙarya ba ɗaya ba ne da yi ma wani farar hula ƙarya. Laisa ka kadhibin ala ahadin. Annabi ya ce yi mun ƙarya ba ɗaya ba ne da ma wani ƙarya wadda ba ni ba. Annabi ya ce duk wadda ya mun ƙarya ya nemi wajen zamansa a wuta. Faman azlamu mimman kadhaba ala Allah. Allah ya ce wa yafi zalunci kamar wadda zai yi ƙarya ma Allah, ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ma Allah, au kadhaba bisidqi irja'a, ko ya ƙaryata gaskiya lokacin da gaskiyan ta zo mishi. Duk abin da ka gani cikin Alkur'ani da sunna gaskiya ne. Duk abin da ka ƙaryata to ka shiga cikin wannan aya. Wanda ya ƙaryata gaskiya lokacin da ta zo mishi. Alaysa fi jahannama mathwan lil kafirin. Allah ya ce yanzu babu wajen zaman kafirai a cikin wuta. Alaysa fi jahannama, yanzu a ce babu a cikin jahannama mathwan, makoma, lil kafirin, ga kafirai akwai. Wallazi ja'a bisidqi, Allah ya ce wadda ya zo da gaskiya, wa saddaqa bihi, ya gaskata gaskiyar, ula'ika humul muttaqun. Allah ce waɗannan su ne masu kiyaye dokokin Allah, su ne masu tsoron Allah. Wallazi ja'a bisidqi, duk manzannin Allah sun zo. Wallazi ja'a bisidqi, duk annabawan Allah sun shiga. Wa saddaqa bihi, kuma sun shiga, sun zo da gaskiya kuma sun gaskata gaskiyan. Wallazi ja'a bisidqi, waɗansu malamai suka ce Sayyidina Abubakar ya zo da gaskiya, shine ya faɗi gaskiya, wa saddaqa bihi, kuma ya tsaya akan gaskiya. Waɗansu malamai suka ce wallazi ja'a bisidqi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da gaskiya, wa saddaqa bihi, ya gaskata shi Sayyidina Abubakar. Shi fa kowace ƙofa in ta alkhairi ne, Sayyidina Abubakar yana wajen. Kowane aiki da za ka yi a musulunci ka samu pass mark, Sayyidina Abubakar ya samu. Kasan waɗansu pass mark ɗinsu sun samu a azumi ne, masu yawan azumin nafila ne. Da aka tara ayyukan alkhairinsu, abinda ya fi rinjaye shi ne yawan azumi. Waɗansu sun samu pass mark ne ta sadaka, waɗansu ta wajen karatun Alkur'ani, waɗansu ta wajen biyayya ma iyaye, waɗansu kowa to shi ta ko'ina ya ci. In Annabi ya ce yau waye yi sadaka, za a ce Abubakar ya yi. Waye ya je gaida mara lafiya, za a ce Abubakar ya je. Waye yau ya yi kaza, za a ce Abubakar ya yi. Wata rana Sayyidina Umar shi yake ba da labari da kansa yadda yake gasa da Sayyidina Abubakar. Kasan gasa akan aikin alkhairi yana da kyau. Amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an natasaddaq. Ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni mu yi sadaka, a taimaka. Fawafaqa dhalika indi malan. Umar sai ya ce sai aka dace a ran da aka yi wannan shelan taimakawan ina da kuɗi. Kaji wai shi har sa'a yayi yana da kuɗi, an nemi taimako. E, ka auna da kanka. Iraki mutum ya ɗan murza, ya murza, sai ya ciro 50. Fawafaka zalika indi malan, ya ce sai aka yi muwafaka ran da Annabi ya ce a yi sadakan, ya ce ina da kuɗi. Faƙultu, ya ce sai na ce al-yawma asbiqu Ababakar in sabaktuhu yawma. Ya ce yau dai yadda Sayidina Abubakar ya mamaye mu, komai yana game da mu, ya ce yau zan sha gabansa saboda akwai kuɗi. Sayyidina Umar ya ce faji'tu bi nisfi mali, ya ce sai na je na raba dukiyar da na mallaka gida biyu, sai na kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fakada salawatullahi wa salamuhu alaihi, sai Annabi ya ce ma abaqaita li ahlika? Ya ce Umar, me ka rage ma iyalanka? Fa qultu mithlahu, ya ce kwatankwacin abin da na kawo, biyu na raba, na ba da rabi, na ajiye ma iyalai na rabi. Faja Abubakarin bi kulli ma indahu.
Sayyidina Abubakar sai ya tattaro duk abin da ya mallaka a duniya ya kawo. Annabi ya ce mishi, ma abqaita li ahlik, me ka rage ma iyalanka? Kale ya ce abqaitu lakumullah wa rasul. Ya ce akwai Allah da manzan Allah. Umar ya ce tun daga ranar na ce wannan dattijon ba dan sake gasa da shi ba har abada. Ya ce ba dan sake gasa da shi ba har abada. Wa ma nafa'ani malu ahadin ma nafa'ani malu Abi Bakar kaf. Annabi ya ce duk duniya ba wadda dukiyarsa ta taba amfana na kamar dukiyar Sayyidina Abubakar. Haka ne. Ganan mutane sun zama iyayen rowa malam. Eh, garinka, garinka, jama'arka, ‘yan uwanka, anguwarku, ka je ka ga inda ake ba da kunun. Ana zuwa fara layin karɓan kunu tun sallan azahar. Tun sallan azahar za a zo a shiga layi. Kunu, gashi nan kunu wallahi. Tun sallan azahar za a zo a kama layin karɓan kunu. Wani wallahi shi kaɗai duk anguwan in za su sha kunu zai iya ba su. Sai ka je falonsa ka ga abinci kala bakwai ko takwas in za a sha ruwa. Akwai burgewa a cikin wannan? Tun sallan azahar ake layin karɓan kunu. Wata matan za ta fito ta zo tana jiran, wallahi agun za ta yi bacci. Agun wallahi za ta yi bacci. Tana jira. Za ka samu sai yanzu bayan an tashi a tafsir za a fara rabawa kunu. Kuna da dukiya a cikin gari, kuna da wadata a cikin gari, abin dai da za a ba wa mai azumi kunu da kosai. A ce yau mutanen anguwanku, mutanen garinku, mahaifarka suna layin karɓan kunu da kosai, kana da miliyoyi a ajiye a cikin akawun ɗinka.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Allah ya ce ha antum ha'ula'i tudu'auna litunfiqu fi sabilillah. Allah ya ce yanzu ku ɗin nan ku ne nake ta kira ku ciyar da jama'a fi sabilillahi, wa minkum fa minkum man yabkal. Allah ya ce maganan waɗansu duk suna rowa. In ma ba wanda ya san abin da ke aljihunka ko account ɗinka, ai Allah yana gani. Ha antum ha'ula'i, Allah ya ce yanzu ku ɗin nan ku ne tudu'auna litunfiqu fi sabilillah, ake ta kiran ku ku ciyar fi sabilillahi, fa minkum man yabkal. Allah ya ce daga cikin ku akwai da yake rowan abin hannunsa. Wa man yabkal fa inna ma yabkalu an nafsi. Allah ya ce duk wanda yayi rowa yayi ne wa kansa. Wallahu al-ganiyyu wa antumul fuqara. Allah ya ce Allah mawadaci ne, ku ne mabukata. Kai din ma ai bukatan ka za ta taso ka koma wajen Allah. Wanda ya ba da sadaka ai wa Allah ya bayar, don cewa ake fi sabilillah. To ka je ka ga irin yadda mutane suke rayuwa, irin yadda ake shan ruwa, irin yadda ake shan ruwa. Wani zai zo ya tsuguna a inda za a sha ruwan tun kafin lokacin shan ruwan, so yake a bar shi ya shiga ya sha ruwan. Haka ne, kuma gaskiya ne, inda masu halinmu za su cire kuɗinsu kunu da kosai zai fi mutane, zai fi ƙarfin talakawansu. Iya dai a Ramadana, iya dai a Ramadana, a Ramadana, a watan Ramadan akwai millionaires a cikin gari, a ce mutane suna layin karɓan kunu da kosai. Jama'a mun fahimta? Allah ya samu dace. Allah ya ce wallazi ja'a bisirqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun lahum ma yasha'una inda rabbihim. Suna da abin da duk suke so a gun ubangijinsu. Me yasa? An zo da gaskiya sun gaskata gaskiya. Lahum ma yasha'una inda rabbihim, suna da duk abin da suke so A wajen ubangijinsu. Zalika jaza'ul muhsinin. Allah ce wannan shine sakamakon masu kyautatawa. Li yukaffira Allahu anhum aswa allazi amilu, domin Allah ya kankare musu mafi munin abin da suka aikata, munanan ayyukansu in sun tsayu akan turba, Allah duka zai kankare shi. Liyukaffira Allahu anhum, domin Allah ya kankare musu gabarinsu aswa allazi amilu, munanan ayyuka da suka aikata, wa yajziyahum, ya musu sakayya, ajrahum, da ladansu, bi ahsani alladhi kanu ya'malun, da mafi kyan abin da suka aikata. Jama'a mun fahimta? Li yukaffira Allahu anhum aswa alladhi amilu wa yajziyahum ajrahum, ya saka musu sakamakon su, bi ahsani alladhi kanu ya'malun, da mafi kyan abin da suka aikata. Domin Allah in kai kyakkyawa, in ya zo saka maka, to ninninka maka kyakkyawan yake. Allah ya sa mu dace. To jama'a, sai mu kwana a nan, sai gobe in Allah ya kai mu sai mu dora. Allah ya muku albarka. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.